Tafa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda asirin wasu maciya amanar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma masu yunkurin yi wa ƙasar bitar kulli da kuma yi mata zagon ƙasa ya sake tonuwa. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin wani martani da gidan jaridar BBC suka yi wa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar jim kaɗan dai a jiya Alhamis, bayan da aka fitar da sanarwar akan cewa an dakatar da gidan jaridar BBC na tsawon watanni 3 a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. BBC dai sun bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, sannan kuma babu tsoro babu fargaba, babu wanda ya isa ya hana su ba da rahotanni akan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda wannan martani da BBC ta ya gagarumin tada hazo, inda dubbannin 'yan Nijar ne dai suka fara yin martani akan cewa tabbas yanzu ne suka gane cewa gidan jaridar BBC kamar Yahudawa ne, kuma kazalika su ma dai suna musu bita da kulli. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO su ƙara yin taro a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da kuma nuna takaicinsu akan ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma nuna rashin jin daɗin su, tare kuma da yin kira ga ƙasashen guda uku da su dawo cikin ƙungiyar tasu ta asali, wato su bar AES su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, masu sauraro dai muna da 'yar tambaya a gare ku. Shin kuna ganin ya dace BBC ta ci gaba da ba da labaran ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Kuma kazalika dai shin kuna goyon bayan labaran BBC akan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a kuma dai ba kwa so, kuma kazalika kuma dai ba kwa ƙaunar BBC ta dinga wallafa labarai akan Nijar? Don fa tabbas akwai bita da kulli, kuma kazalika wasu suna zargin cewa akwai lauje cikin naɗi a lamarin. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, a mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jan kaɗan dai bayan da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai ta dakatar da gidan jaridar BBC gurin ci gaba da wallafa labaran da ya shafi ƙasar. Sakamakon dai gwamnatin Nijar ɗin tana zargin gidan jaridar BBC da yi mata zagon ƙasa tare kuma da waɗa labaran da ba su da tushe balatana ma asali, kuma kazalika dai tana zargin gidan jaridar da yunƙurin ganin kawo fargaba da kuma kawo tashin hankula a cikin ƙasar ta Nijar, musamman ma dai irin yadda suke ba da bayanan da bai dace ba. Kamar yadda dai a jiya gidan jaridar BBC ta wallafa akan cewa an kashe sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar akalla sama da sojoji 94, tare kuma da kashe fararen hula akalla sama da fararen hula 43, wanda dai jimilla dai a taƙaice da gidan jaridar BBC ta wallafa akan cewa an kashe mutane kama daga fararen hula har jami'an soji, an kashe akalla sama da 134, inda dai gwamnatin Nijar din ta fito ta karyata wannan rahotannin. Kuma kazalika dai wasu 'yan ƙasan ma, musamman ma waɗanda suke yankin Tilaberi, su ma dai sun karyata akan cewa babu wani mutanen da aka kashe adadin su. Gwamnatin Nijar din ta bayyana a hukumance akan cewa sojojinta 10 ne kacal aka yi jana'izan su. Kuma kazalika mu ma dai mun tattauna da wasu al'umma da suke yankin na Tilaberi, inda dai suka bayyana mana akan cewa wannan abin da gidan jaridar BBC da kuma rediyo RFI na Faransa suka wallafa kawai kanzon kurege ne, domin babu wasu jami'ai da aka kashe da kuma fararen hula akalla sama da mutum 100, domin da an yi hakan da tabbas dubbannin al'umma ba za su taɓa yin shiru ba, dole ne zaka ji kafafen sada zumunta ya ɗauka. Wanda hakan ne dai ya sa gwamnatin CNSP suka ɗauki hukunci akan gidan jaridar BBC gurin dakatar da su na watanni 3. Haka kuma zalika dai su kuma gidan rediyo na RFI za a maka su a kotu. Sai dai kuma gidan jaridar BBC a yau Juma'a ta yi martani akan cewa babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da rahoto kan Nijar, kamar yadda suka wallafa a shafinsu na intanet. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce za ta ci gaba da bayar da rahotannin da suka shafi jamhuriyar Nijar duk da matakin da hukumomin ƙasar suka ɗauka na hana ɗaukar shirye-shiryensu. A ranar Alhamis ne hukumomin Nijar suka sanar da dakatar da tashoshin rediyo na FM a faɗin ƙasar yaɗa labaran BBC har na tsawon watanni 3. Sai dai cikin wata sanarwa da BBC ta fitar ta ce duk da cewa matakin zai shafi ƙoƙarinta na kaiwa ga ɗimbin masu sauraronta, hakan ba zai rage mata ƙarfin gwiwa ba. Hakika wannan mataki zai shafi ƙoƙarinmu na kaiwa ga masu sauraronmu da ke cike da buƙatar samun labaranmu na gaskiya waɗanda ba su nuna ɓangaranci, a cewar sanarwar daga ofishin hulɗa da jama'a na BBC. Ya ce muna kan ƙudurinmu na gudanar da aikin jarida bisa ƙwarewa, kuma za mu ci gaba da yaɗa labaran da suka shafi ƙasar ba tare da fargaba ko kuma ɗaɗaɗawa wani ba.
Gidan jaridar BBC sun bayyana kan cewa suna da tarin magoya baya, kuma kazalika suna da tarin mabiya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Don haka za su ci gaba ne da wallafa labarai ko don saboda mabiyansu, musamman ma dai masu sauraron su a FM na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Don haka babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da watsa labaransu ne ba tare da nuna wani fargaba ko kuma daɗa wani abubuwan da ba su kamata ba. Shin masu sauraro, kuna ganin wannan abin da BBC ta yi, shin kuna ganin hakan ya dace tun da ƙasa sun nuna kan cewa ba sa buƙatar labaranku? Shin kuna ganin ya dace BBC ta ci gaba da watsa labaranta, ko kuma a'a, kuna ganin akwai matakan da 'yan ƙasa ya dace su ɗauka domin goya wa sojojin nasu baya? Idan kuma muka leƙa can ƙungiyar ta ECOWAS, inda ministocin tsaron harkokin wajen ECOWAS na suka gudanar taron magance matsalar tsaro. Shugaban hukumar kula da ƙungiyar ECOWAS Umar Tore ya bayyana damuwa game da cewar a daidai lokacin da ƙungiyar ke shirye-shiryen fara shagulgulan bikin cikarta shekaru 50 da kafuwa, mambobinta guda uku sun bayyana aniyar su ta ficewa daga cikinta. Ministocin harkokin waje da na tsaron ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ta bunƙasa tattalin arzikin Afirka ta Yamma na halartar karo na 53 kwamitin tsaro da sasantawar ƙungiyar a Najeriya a matakin ministoci. Taron na gudana ne a shekwatan hukumomin kula da ƙungiyar ECOWAS da ke birnin tarayyar ƙasar Abuja a Najeriya. Ministan harkokin wajen Najeriya Jakada Yusuf Tuggar ne ke jagorantar karo na 53 na taron kwamitin tsaro da sasantawar ƙungiyar ECOWAS ɗin. A jawabinsa na maraba da shugaban hukumar kula da ECOWAS Umar Tore ya bayyana damuwa game da cewar a daidai lokacin da ƙungiyar ke shirye-shiryen fara shagulgulan bikin cikarta shekaru 50 da kafuwa, mambobinta guda uku sun bayyana aniyar su ta ficewa daga cikinta, wato Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Tore ya buƙaci ƙasashen mambobin ƙungiyar su sake jaddada muradansu ga ECOWAS. Ya ƙara da cewa taron zai tattauna akan batutuwan da suka shafi yanayin siyasa, tsaro da kuma harkokin ba da agaji da yankin na yammacin Afirka suke ciki, tare da kafa kotun musamman akan tauye haƙƙin bil'adama. A kuma zalika dai ƙungiyar da har yanzu tana ci gaba ne da ƙara kira ga ƙasashen guda uku da kan cewa kamata ya su dawo cikin ƙungiyar tasu, wato ECOWAS, domin ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda aka saba a baya, domin fa tabbas ficewan ba ƙaramin naƙasu ba ne, kuma kazalika hakan ya kawo rarrabuwar kawuna a cikin ƙasar. Haka zalika dai in muka leka can ƙasar ta Siriya ma dai, inda aka kifar da gwamnatin Albashir, inda dubbannin 'yan ƙasar ne dai a yau Juma'a suka fito kwansu da kwakwatansu domin nuna goyon baya da kuma bikin hamɓarar da gwamnatin Assad. Dubban dubbatar 'yan Siriya sun yi dandazo a Damascus, babban birnin ƙasar, da sauran birane domin bikin murnar hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, ranar da suka kira da ranar farin ciki. An kunna waƙoƙin neman sauyin gwamnati a dandalin Umayyad da ke babban birnin ƙasar. Taron na kama da wata gagarumar walima inda iyalai suka riƙa daga tutocin neman sauyi, yayin da mutane ke ci gaba da tururuwa lungu da sako na ƙasar suna nuna farin cikinsu da kuma jin daɗi. A cikin wani bidiyo da ya fitar, shugaban 'yan tawayen da suka hambarar da gwamnatin ƙasar ya buƙaci al'umma su fito su nuna farin cikinsu cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Da suka bayyana kan cewa tabbas lokaci yayi da 'yan ƙasa za su tabbatar da cewa eh, tabbas sun samu 'yanci, kuma kazalika dai duk wata bita da kulli a shirye suke domin ganin sun kare ta. Haka kuma zalika dai asirin wasu ɓata gari kuma kazalika asirin wasu masu yi wa ƙasar ta jamhuriyar da zagon ƙasa dai ya fara tonuwa, yayin da dai gwamnatin Nijar ta fara sanya ido sosai musamman ma akan bodojin ƙasar ta, irin yadda ake shigo da safaran muggan makamai daga wasu ƙasashe zuwa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tare kuma da irin yadda ake safaran muggan ƙwayoyi. Gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa za ta ci gaba da aiki babu dare babu rana domin ci gaba da kare muradun 'yan ƙasa. Zuwa an jima kaɗan dai za mu kawo muku bidiyon wasu mutane biyu da aka samu nasarar cafkewa, waɗanda dai suke gudanar ta'addancin su a cikin ƙasar ta Nijar, kuma waɗanda suke garzuwa ne daga Najeriya, tare kuma da yin safarar muggan makamai a cikin ƙasar.